Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai dimanche ce 19 ga wata na 5, Mai, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ban cika son in yi bayani akan message kin da mutane suke yi a cikin commentaire, domin ba shi ne abin da ke gaba gare mu ba. Abin da muke so, waɗanda suke son gaskiya, suke neman gaskiyar, su gane gaskiyar. Ba dole ba sai mun wahal da kanmu wurin ganar da wanda bai so shi gane. To amma wanda ya yi tambaya wadda take ta cancanci in ba shi amsa. Abin da ya yi tambaya ya ce, gaskiya Madaki, yau ina bayanka, ya za a yi a ce ga sojojinmu na Nijar, amma a ɗauko na wata ƙasa dolar dubu, wato 1,500 ko? Ya ce su sojojin Nijar nawa ake ba su? To wannan shine message kin da wani bawa Allah ya yi, sai ni ga ya dace in ba sa amsa. Allah shi muna jagora. Dama tun harkon bidiyo na da ni akan Madaki, ai na ce mishi na karanto aya ta Alƙur'ani da Allah yake cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, saboda inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka riƙa furucin abin da baka da ilimi akan shi. To bayani ya zo muna a majiya ingantatta cewa su sojojin ga na Wagner da maras dalili yaka haushi a kai, da shi kanshi Madaki ɗebabben albarka shika haushi a kai, ba hayar su ne aka ɗauko ba a ƙasar Nijar. Mutanen Nijar, ku saurara da kyau ku jiya. Ma'abuta ilimi game da wannan al'amari suka ce sojoji ne na Rasha wanda sun zo ne ƙasar Nijar domin su koya ma sozawan Nijar tireni yanda ake aiki da kayayyaki na zamani waɗanda Nijar ta sawo daga Rasha, wanda babu yanda za a yi mutum shi iya sarrafa abu gaban kanshi sai an koya mishi. Wannan ma'ilimta al'amari suka ce shine aikinsu, ba yadda karnan farauta 'yan siyasa suke cewa ba an ɗauko hayar Wagner a ƙasar Nijar. Shi yasa duk abin da za ka ba da labari ka tsaya kai bincike. Kar ka faɗi kai furucin magana da baka da ilimi akan shi. Ka yi ma shugaban ƙasa ƙarya, ka yi ma minister ƙarya, ka yi ma CNSP ƙarya, kaga shi kaɗai kaɗai zaluncin da ka yi musu Allah sai shi isan musu akan wannan. To ka ji magana ta gaskiya, ba hayar su ne aka ɗauko ba. Kayan da Nijar ta sayo masu yawa na zamani daga Rasha, shi an makasudin zakkuwarsu domin su koya ma sozawanmu yadda ake amfani da waɗannan kaya. Wannan shine makasudin zakkuwarsu a ƙasar Nijar, amma ba da sunan an ɗauko hayarsu ba, haka ma'abuta ilimi game da al'amari suka ci. To amma kaga yadda karnan farauta 'yan siyasa suka yi ta haushi, nyan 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 nyan. Shi dolar 1,500 duka in za a sarrafa shi, in za a canza shi a tahima yana da daraja, a ɗauke shi kan sisan, duka za shi kama jika 900. Duk wata kenan jika 900. Ana fahimta da kyau. A ɗauke shi ma da matuƙar daraja, shi dolar kin 1,500 kin, a ɗauke shi da matuƙar daraja bai haɗu ba, kuɗi za su kama kamar jika 900. To, ina so ka ba kanka amsa. A tahima akan bisa ga maganar da aka yi ta cewa an ɗauko hayar sozawa ne na wata ƙasa an kawo cikin Nijar. Shin ka tai ka yi bincike, ita Nijar ba a ɗauka sozawan ƙasar ta haya zuwa wata ƙasa? Ai akwai ƙungiya ta ONU in baka sani ba. Ka tai ka yi bincike. Tana ɗauka mutanen Nijar, sozawan Nijar, tana ɗauka sozawan Chadi a kai su ko Cote d'Ivoire ko Mali ko wata ƙasa ta duniya, babu inda ba su zuwa wurin mission. Ka san abin da ake ba soji guda na Nijar? Akwai waɗanda suke ɗaukar jika 25 duk ini.
In za a lissafa jika 25 duk ini, wata guda za su kama jika 750. To akwai waɗanda ma aka ce suka ini duk ini jika 50. To, saboda al'amari ne na ba da rayuwa, ko ka yi rayuwa ko ka mutu, in ma hayar soji na an ka ɗauko. Banda albashinsu, masu 25 wata guda suna kamawa jika 750 banda albashinsu. Ta. Sai in Nijar ta ita ta ɗauko hayar sozawa, in ta ba su jika 900 ga wata, in ma haka nan na, ba haka nan na ba, a tai ma haka nan na, to mina na Allah yin mutumin da aka ɗauko shi ko rai ne ko mutuwa. Da an ba shi jika 900 shi na za a yi ta haushi. Naku na ƙasar ku da suka taya wani wuri wurin haya, ka ka bincika nawa. Eh? Cikin Nijar ɗin akwai ma'aikaci guda mai ɗaukar jika 500, akwai mai ɗaukar miliyan 1, akwai mai ɗaukar miliyan 1 har da wani abu. Duk baka gane su ba. Saboda haka wannan magunguna ne na jahilci, magunguna na na dabbanci, magunguna na na hauka 'yan siyasa, waɗanda suke ganin da irin waɗanga magunguna za su iya ruɗe talakawa, talakawa hankalinsu shi ruɗe kamar da suka yi ta haushi suna kuwa, an saci zinariya, ayi kaza, ayi kaza. Sai gashi ana tambayar mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a talabijin ta ƙasa. Ɗan jarida ce zinariyar da aka ci, ya ce ka gane ta, gawa ka ji labari, ya ce ji na muka. Shugaban ƙasa ce mu haka na muka shi. Kuma wallahi suna waɗanga karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta tura, suna ga ƙirƙirowar labari suna watsawa. Allah dai shi ɗebe muku albarka. Allah ya ƙasƙantar da ku. Allah ya walaƙantar da ku. Allah ya tona muku asiri kamar yadda kuke so ku ci mutuncin ƙasar Nijar. Allah ya ƙasƙantar da ku, ya walaƙantar da ku kamar yadda kuke so ku ƙasƙantar da ƙasar Nijar. Allah ya tozartar da ku, Allah ya ɗaiɗaitar da ku kamar yadda kuke so ku cutar da shugabannin Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare ka, Allah ya ƙarfafe ka. Talakawan Nijar suna baya gare ka 100%, ba gudu ba ja da baya. Kuma su yi imani da Allah, ka zo ne don ceton wannan ƙasa, kuma ka zo ne don ka taimaki ƙasar Nijar da talaka Nijar, ba don kuɗi ba. Za ni sa muku bidiyo na jarida lokacin da aka yi juyin mulki. Abin da Faransa ta ɓoye bayan Alassane Ouattara ana so a baiwa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani saboda ka a tabbatar da wannan juyin mulki. Ku ji ko dolar dubu nawa na an ka ba da. Amma ya ce shi kishin ƙasa ta ne yake yi. Za ni sa muku bidiyo ko yau ko gobe, insha Allahu. Saboda haka mu ƙasar mu ta Nijar ce muke ma fafutuka. Ba wai magana arziki ayi kaza ayi kaza kamar da ku karnan farauta 'yan siyasa, kullum abin da kuke tunani abin da za ku samu ku sa cikin aljihunku ba ƙasa ba. Kwangilin nan da za a baku na zalunci ba ku yi talakawa aiki shi kuke dubi. Aha, wannan gwamnati gwamnati ce mai albarka. Ta zo ne don ceton ƙasa kuma ta ceci ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da kuɗe babban albarka karnan farauta 'yan siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.